Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan jarumai da kuma waɗannan manya-manyan mawaƙa waɗanda suka haɗa ga su biyar waɗanda kuke gani kamar haka, wato Adam A. Zango, Nura M. Inuwa, Auta MG Boy da kuma Hamisu Breaker, bugu da ƙari da Ado Gwanja. Wanda maganganu ne wanda ya kamata ce mu gaya muku su kuma ku san su a daidai wannan lokaci ba tare da ɓata lokaci ba, domin ya cancanta kusan wasu abubuwa a kansu. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Ina waɗanda suke yawan kiran mu a waya domin suna so su da kansu su ma su dinga ɗora bidiyoyi a YouTube channel domin su kansu su yi suna a san su a faɗin duniya. Kamar sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna kuma a san su a faɗin duniya, har ma tsofaffin mawaƙa. Sannan kuma ina waɗanda suke harkar comedy domin a san comedy dukansu a faɗin duniya, domin su ma a dinga neman su kuma a dinga kallon su a faɗin duniya. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sababbin YouTube channel domin ra'ayin kanku, domin kuma ci gaban rayuwarku. Sannan kuma bugu da ƙari ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so su ma za su dinga ɗora bidiyoyi kamar yadda muke ɗorawa, ko kuma waɗanda za su dinga ɗora hajojinsu domin su tallata hajojinsu a YouTube channel domin kasuwancinsu ya bunƙasa. Ina kuma waɗanda suke so za su dinga ɗora wani program ko project ko wani subject dai domin a san su a faɗin duniya. Ku sani cewa ku kanku za ku iya tuntuɓar mu a wannan namba tamu ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so za su siyi YouTube channel ɗin da aka buɗe aka tara subscribers da yawa a cikinsa ko kuma ma aka fara biya a cikin shi. Ku sani cewa ku kanku ba mu bar ku a baya ba. Sannan kuma ina waɗanda suke amfani da channel suka kasa gane kansa, suka kasa gane gindinsa, domin magance matsalar shi kuma domin a gyara muku matsalar shi, domin mu ba ku shawarwarin da ya dace. Ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu kamar 'yan kasuwa da kuma ma'aikatan hannu, bugu da ƙari da masu magunguna na gargajiya da na zamani. Sannan kuma ina waɗanda suke so za a yi musu talla domin hajojinsu su yi suna a san su a faɗin duniya domin kasuwancinsu ya ci gaba, a neme su a faɗin duniya ba wai iya ƙasar da suke ba. Ku sani cewa ku kanku za ku iya tuntuɓar mu a wannan namba tamu, za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so za a yi musu waƙar sarauta, wanda za a waƙe mishi wani sarki ko sarauniya ko kuma gimbiya, ko kuma wanda za a yi mishi waƙa ta siyasa, ko kuma wanda za a yi mishi waƙa ta tallan kasuwancinsa, ko kuma wani abu makamancin haka, ko kuma wanda za a waƙe mishi wani babba ko wata babba, ko kuma wanda za a waƙe mishi wata masoyiyarsa ko wani masoyinsa, ko kuma wanda za a yi mishi waƙa akan aure, wato waƙar gidan biki kenan. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da waɗannan manya-manyan mawaƙa da kuma jarumai da kuke gani kamar haka. Wato Adam A. Zango, Auta MG Boy, Nura M. Inuwa, Hamisu Breaker da kuma Ado Gwanja, wanda biyu daga ciki mawaƙa ne kuma jarumai, uku daga ciki kuma iya harkar waƙa suke yi, ba sa harkar fim. Akwai maganganu da yawa da suke ta yawo dangane da wannan sabuwar shekara, waye sarki a 2023, wato wannan sabuwar shekara da muke ciki, kuma waye gwaninka, waye ya fi burge ka, wane ne masoyinka, wane ne sarkinka a ɓangaren waƙa, kuma wane ne kake ganin cewa ya fi iya waƙa a kowane lokaci kuma a ko'ina, kuma wane ne kake ganin ya fi masoya a tsakanin waɗannan manya-manyan mawaƙa da kuke gani kamar haka, wato su biyar: Nura M. Inuwa, Hamisu Breaker, Auta MG Boy da kuma Ado Gwanja, bugu da ƙari da Adam A. Zango. Maganganun namu suna da matuƙar yawa, sai dai kafin nan akwai wata gagarumar gasa da mutane da yawa suke ta hasashen cewa an sa ta tsakanin manya-manyan mawaƙa da kuma manya-manyan jaruman fina-finai ɓangaren mata da ɓangaren maza. Domin wasu da yawa suna ganin cewa wannan gagarumar gasa da aka sa gasa ce wacce ake tunanin ba a taɓa yin irinta ba kuma ba za a taɓa yin irinta ba, domin gagarumar gasa ce waɗannan manya-manyan jarumai da yawa su da kansu sun jinjina wannan gasa kuma sun tattofa albarkacin bakinsu dangane da hakan. Inda waɗannan waƙa, ko in ce waɗannan jarumai da kuma mawaƙa an haɗa su ne Ɓangaren jarumai da kuma ɓangaren mawaƙa.